Kamar wanda muka ɗan taɓa bayani sati 2 da na gabata ko kuma sati 3 kan abin da ya shafi muhimmancin fassara mafarki a ga shari'a musulunci, za mu ci gaba ne kan abin da ya shafi ahmiya tashi da kuma mashru'iyya wadda su malaman fassara mafarki suka dogara gare ta domin gina ilimi. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamai na tafsiri wanda ake kira Abdurrahman bin Nasir Sa'adi, wanda yake babban malami ne masani tafsiri, yana cewa inna ilma ta'bir min al-ulum shar'iyya wa yuthabu al-insanu ala ta'allumihi wa ta'limihi. Wato shi ilimin fassara mafarki ilimi ne yana daga cikin ilimin masu muhimmanci ga shari'ar musulunci, waɗanda kuma wannan ilimin ɗan adam wanda zai koyon ilimin zai samu lada akan koyon shi, kuma idan ya koyar da wasu shi ma za a ba shi lada. Kuma daga cikin muhimmancin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin huɗuba wanda ya yi lokacin da yake yana rashin lafiya wadda take ta wafatin shi ce, ya yi huɗuba kan abubuwa guda biyu waɗanda shi ilimin fassara mafalki da kuma muhimmancin mafalkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kan shi. Lokacin da ya umurci cewa muru Ababakarin falyusalli bin nas, Sayyidina Abubakar ya jagoranci sallar subahin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu dama ba. Lokacin da ya zo bayan an shiga ana sallar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallacin, ya yaye labulen masallacin. To sai sahabbai suka lura da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, sai suna so su nuna Sayyidina Abubakar ya ja baya ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam dama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Sayyidina Abubakar ishara ne ya ci gaba ya ba da sallah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi sallar. Bayan an kammala sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba, ya ce ayyuhan nas, innahu lam yubqa min mubashshiratin nubuwa illa ru'ya salihah yaraha al-muslimu aw tura lahu. Wato ya ku musulmi, ku sani cewa babu wani abu da ya rage wanda ya shahi bushara wadda take zowa ta hanyar wahayi zuwa ga wani ba annabi bayana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ho wani mafalki wanda mumini zai mai kyau, wato musulmi, aw tura lahu, ko kuma a yi mishi. To wannan sai su malaman fassarar mafalki sai suka ce to kenan da wannan hadisi ba sai mutum ya yi mafalki yaka zama nashi ba. Wani na iya yi ma, matarka na iya yi ma, ɗanka na iya yi ma, abokinka na iya yi ma, bawanka na iya yi ma, kai wanda ma kun ka haɗa suna guda shi na iya yi ma mafalki. Shi na sai suka cewa wani daga cikin manyan malamai na wannan fanni yake cewa wal abdu ru'yahu takhussul maula wa ma tarahu al mar'atu nala al ba'la wanqul ila al walid ru'ya tifli in kana ha'ula'i ghayra ahli. Yace to kenan wal abdu ru'yahu takhussul maula, bawa in yayi mafalki ya keɓanci ubangidan shi. A nan yana nufin idan mafalkin na an bi shi an gano ba na bawan ne ba, don shi ma bawa yana da nashi mafalki. Amma in an ka tabbatar da ba nashi ba ne, ma'ana ka'idodin da ake buƙata bai cika su ba, to sai an ka ce a ciratar da wannan mafalkin zuwa ga ubangidan shi. Misali, bawa bai gadi sarauta ba, sai ya mafalkin gashi an naɗa shi, an yi mishi rawani, an aza shi bisa doki. To mafalkin ba zai tafi ga banza ba, sai a ce to ubangida ne ya gadi sarauta bai yi ba. To sai su malaman fasara mafalki suka ce to shi ubangidan nashi shi adda mafalkin ba bawan ba. Sai suka ce kuma wa ma tarahul mar'atu nalal ba'la, mafalkin da ita ko mace take yi to zai hwada ga mijinta, ita ma in an ka ga bai cancance ta ba. Misali, ma'aikacin gwamnati, mace ba ta aiki amma miji shi na aiki, sai ta mafalkin an ba ta takarda fara, an dunkule takarda fara an ba ta, to ba ta da alaƙa da abin da ya shahi ƙarin wata martaba ko wata daraja. To shi ko mijinta misali sai a ce ma'aikacin gwamnati ne yana jiran promotion ko kuma yana da wata kujera da yake biɗa, to sai su malaman fassara mafalki sun ka ce to wa mata rahul mar'atu na lalba'ala, sai ya koma ga mijin. Sai suka ce to wanqul ilal walid ru'ya tifli In kana ha'ula'i ghaira ahli. Sun ka ce shi ko ƙaramin yaro, kana da yaro kilan bai wuce shekara 5 ba dai ya iya magana, sai ce na yi mafalkin kaza, to kada ka ƙwace shi, ka saurari mina na ya ka faɗi, don shi yaron ana iya turo saƙonka ta hanyar shi. Misali, haka ta faru, akwai wani mutum wanda yake yana Germany a halin yanzu, yana da ɗiya tawaye. To sai ya samu wata matsala, sai ɗan shi wani mafalki. Da ya mafalkin, to muna magana da shi sosai, sai ya ce to tun da dai ana buƙatar duk mafalkin da an ka yi a fassara, sai ya kira ni, ya ce ga abin da yake faruwa. Sai nake faɗa mai, to in Allah ya yarda wannan abin da yake nashi ya sarkahi za a bashi. Sai gashi ba a wuce sati 2 ba kuma hakan ta faru. To shi na sai yake abin nan da ya ce dori ko yaro ya ce a mafalki, sai ya ƙwace shi ya ce kai, wannan ba mafalkin ƙwarai ba ne. To wannan sai su malaman fassara mafalki sai suka ce a lura da wannan. To kuma su mashayar shi ilimi na fassarar mafalki asalin shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, shi aza mana ka'idodi. Mun san tun kafa duniya ana mafalki, kamar wadda ɗaya daga cikin mayan malamai yake cewa wa qad azzama Allahu amraha fi jami'il kutubil munazzala, dukkan littafan da Allah ya saukar yayi magana mafalki a cikin su. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya babba mu ka'idodi waɗanda za a bi. Shi yasa galibi abin da malaman fassara mafalki sun ka dogara gare shi mataki na farko shine Alƙur'ani. Duk mafalkin da ka tambaya, in dai malamin fassara mafalki ne, to Ƙur'ani shi zai fara kawowa ga fuskar shi tukuna. Kenan muna ganin kashi 70 cikin 100 ko kuma kashi 80 duka shine. Kamar misali, idan mutum ya mafalki sai an ka bashi ruwa, irin waɗannan ruwan ka gane su ƙarau-ƙarau kana sha masu yawa, to sai su malaman fassara mafalki sai suka ce a tsaware ne mutum zai. To kuma sun dogara ga ayar Ƙur'ani da yake magana game da kafirai: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Wannan ayat akwai ahkamu da yawa da sun kai shahi fiqihu da sauransu. To su malaman fasara mafalki ga wanga muhallin ba magana ahkamu suke yi ba, suna magana ne mina na Allah ka son shi gwada ma mutane game da muhimmancin ruwan. Tunda Ubangiji ya ce shin su kafirai ba su san cewa sama da ƙasa haɗe suke ba, ko kuma sai an ka sanya an ka raba su? Fafataqnahuma, Ubangiji ya ce sai muka raba su. Malaman tafsiri sun kasu daban-daban game da tafsirin, amma dai muhallu shahidi namu ba shi ba ne. Suna magana kan cewa ruwa su asalin rayuwar kowa. To shine sai su malam fassara mafalki suka ce in ka gane su ƙarau-ƙarau, amma in an gane su da wani abu saɓanin haka nan, sai suka ce to rashin lahiya ce idan an gane su da wani abu. To kuma haka nan ne abin da ya shafi tafiya, mutum ya cimma an ɗarme alfadari bakin garkashi, ko an ɗarme raƙumi, ko an ɗarme doki. Sun dogara ga wata aya: wal khaila wal bigala wal hamira zinatan litarkabuha wa zina. To waɗannan ayo wannan da Ubangiji ya kawo su ya ce litarkabuha. To sai su malaman fassara mafalki sai suka ce to ga wanga bagire akwai wanda, wato inda abubuwan suke kasuwa daga mutane ne, wanda ya mafalki daga gare shi ne ake iya samun bambanci, abu ya intikali daga wuri kaza zuwa kaza. Misali sun ce wal bagala wal bagalata awwal safara lirakibin iza dalilu safari hadara. Wato da alfadari da mace da namiji duka in dai kaga ka hau, to sun ka ce tahiya ce. Amma fa iza dalilu safari hadara, idan an samu dalilin tafiyat, an samu muƙarana ta wani abu wanda yake misali ma ɗan kasuwa ne, yana kasuwanci, yana zuwa wasu wurare yana dawowa, to sai in za ka fassara mishi ka ce tahiya ce. Amma shi kuma alfadari mace yana nuna kawar wani wawan mutum, Ko wani mazinaci ko wata mace, domin asalinsu su malaman fassara mafalki suna da fanni na ilmu ɗabi'atul haiwan, wanda ta nan ne za a iya gano dabba a fassara mafalki da ita, tunda sun yi magana. Misali tuyur, duk tsuntsu galibi kashi 90 cikin 100 sun ce maza ne. To ɗabi'an tsuntsun nan shi za a bi sai a gano wannan abin da an ka gani, a san cewa wanga abin ɗabi'a shi kaza. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam da za a Badar ya sa tuta ya ba Sayyidina Ali, ya kire ta uqabun. To uqabun tsuntsu ne babba, maiki ake kira. To wannan tsuntsun, malaman fassara mafalki su ce yanzu basarake mai mulki sai ya yi mafalkin irin wannan tsuntsun ya taho yana faɗa da shi, ko kuma ya yi mai wani abu ya yage shi haka. To ya nuna zai samu matsala, zai yi faɗa da wani basarake wanda bai ima. Cikin naɗa wannan tutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi akwai hikima, domin ga tarihi su malamai na abin da ya shafi fanni na tuyur sun ce shi wannan tsuntsun babu wani tsuntsu da ka iya faɗa da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da tutar da wannan sunan, kuma da an ka tafi Badar, Qurayshawa sun samu matsala don an rinjaye su.
Abin hawa malam, in na ga mota an ajiye mota ƙofar gida sabuwa.
Shi ma ta ya za ka yi.
Ba mota ce za a kawo min ba.
A ai malla tahiya su ya danganta. Yanzu misali ma'aikacin gwamnati sai ya mafalkin sabon mota an bashi ya shiga, shi ya nuna cewa mukami ne zai samu. Amma wanda ɗan kasuwa ya ga mota ga ta nan, tahiya ce, kamar surori na Alkur'ani ne.
Liman ya ga mota.
Yanzu shi matahi, shi wanda yake shi kuma ba irin Suratul Anfal, ai sura tana magana kan raba ganima da kuma nasarori na yaƙi. To sai wanda yake malami in yayi mafalkinta tana da tasiri gare shi sosai, don zai samu a ilimi sosai na abin da ya shahi ahkam, musamman na fiqihu. Amma shi kuma wanda yake ɗan kasuwa ne, riba ce kawai zai ci, zai samu riba ga kasuwancin da yake yi. To haka sai su malaman fassara mafarki sun kasa.
Idan in ɗan siyasa ya ce ma ya mafarkinta, sai ka ce zai ci zaɓe.
Zai ci zaɓe ƙwarai ƙwarai. Ai mallam fannin ka ne, ka sani. Zai duk waɗanga tambayoyin abin da ya sani ne yake magana kai. To wannan shine. To sai suka ce kuma ana dibin asbabun nuzul, dalilin da aya ta sabka kan shi. Idan aya ta sabka kan abu, kuma sun keɓance sharifai waɗanda suke zuriya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana buƙatar mutum ka san nasabar shi, shi wanda za ka fassara a mafalki. Irin Suratul Nasri, ga sharifi tawilin ta daban shike, ga wanda ba sharifi ba tawilin ta daban shike, ga gari ma tawilin ta daban shike. Misali, in ana fuskantar fari ga ƙasa ko ga jihar da mutum yake, musamman a ce shugaban wurin sai ya mafalkin Suratul Nasri, to abin da yake nuna za a samu ruwan sama, domin malaman luga sun ambaci ruwan sama nasrun. To shi na waɗannan abubuwan su ne suke bi. Suka ce kuma sai a bi abin da ya shahi tartibin surori na Alkur'ani, da wadda take ta farko da wadda take ta ƙarshe ga sabka. Sannan wani lokaci aya kawai za su ɗauka cikin Ƙur'anin, cikin surar da an kai mafarki ana karanta a ba da tawili, ya dai ta'allaka ga wani na yayi. Shi yasa wani babban malami wanda yake masani ne kan abin da ya shafi fannin tabirin ru'ya da kuma fununu da dama, ya ce duk usulu na kowane ilimi suna nan ba su canza, amma banda na mafalki. Su na mafalki kana samun sunan yau, gobe su intikali su tashi su bar wannan. Wani lokaci ma sai su ce sun jaye ma ɗabi'a ta ɗan adam, su ce mun baka dama ka faɗi abin da ka san ka saba gani, kana gani yana faruwa, sai a fassara maka da shi.
Lokaci.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To me kuka ce, bayan sati 2 ya zo ya ci gaba ko mu tsaya haka? Eh? A tsaya haka? To malam, sati 2 in Allah ya kai mu sai ka zo ka ƙara ci gaba. Allah ya mana muwafaqa. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.